Bismillah, alhamdulillah, wa afdalus salam wa atammu taslimi ala afdali mab'uthin bi afdali millatin ila afdali ummatin alladhi qala Allahu fi haqqihi wa innaka la'ala khuluqin azim, nabiyina wa habibina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ala kulli man ihtada bihadihi واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، فأحييكم جميعا بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan cibiya mai albarka, cibiya ta Agga Islamic Center, a wannan rana mai girma, ranar Juma'a, wanda ya dace da 11 ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1441, wanda ya zo daidai da lissafin Nasara 6 ga watan Februari, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2020, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. A makon da ya gabata mun fassara aya ta wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun, ita ce aya ta 124 a cikin Suratul Baqara. To tafsirin ayan din bai kare ba, domin al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ya tsawaita bayanai dangane da fassara wannan ayan. Mun kwana a hadisin Abdullah ibn Abbasin radiyallahu anhuma, inda yake ce mana: mabtuliya bi hadha ad-dini ahadun faqama bihi kullahu illa Ibrahim. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce babu mutumin da aka jarrabe shi, aka yi masa jarabawa mai tsanani a addini musulunci irin Annabi Ibrahim alaihi salam. Hakika Allah ya yi masa jarabawa daban-daban, kuma Annabi Ibrahim alaihi salam ya cika wannan jarabawan gaba ɗaya, ya ci jarabawa kenan. Duk umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Ibrahim, to hakika Annabi Ibrahim ya cika wannan umarni. To shi yasa a ayoyi masu yawa Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe shi, inda yake cewa misali wa Ibrahim alladhi waffa. Annabi Ibrahim shine wanda ya cika umarnin da Allah ya yi masa. Duk wani umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Ibrahim, hakika Annabi Ibrahim ya cika wannan umarnin. To shine Abdullahi ibn Abbasin yake cewa idan muka dunkula waɗannan umarnan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Ibrahim, ya ce za mu same shi a ɓangarori daban-daban har guda 30. To shine ɗalibin Abdullahi ibn Abbasin yake tambayan Abdullahi ibn Abbasin, to menene jarabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Ibrahim? To shine Abdullahi ibn Abbasin ya amsa, ya ce al-islamu 30 sahma. Ya ce ka sani cewa musulunci yana da rassa har guda 30. As-saham, kalmar saham yana nufin Wato kibiya. Saham shine kibiya. Amma abin da ake nufi da saham a nan gurin ana nufin ɓangare. Abdullahi ibn Abbasin ya ce musulunci yana da ɓangare-ɓangare har guda 30. To ya ce waɗannan ɓangarori guda 30, hakika Annabi Ibrahim ya cika waɗannan ɓangarorin gaba ɗaya. To mun karanta goman farko a makon da ya gabata, inda muka karanta ayoyin goman farko na suratu al-mu'minun. Allah ya siffanta mana sifofi guda 10 da ya kamata musulmi ya siffantu da su. To yau kuma za mu ci gaba da 10 na biyu, in mun samu lokaci kuma sai mu ƙara 10 na uku, sai ya zama 30 kenan. 10 10 sau uku ya ba da 30. To makon da ya gabata mun yi goman farko, yau kuma mu yi 10 na biyu, in akwai lokaci mu ƙara da 10 na uku. 10 na biyu Alaramma za mu same shi a cikin suratul Ma'arij. Allah subhanahu wa ta'ala, ƙila wani yana son ya duba ko suratul Ma'arij aya ta 35, haka ne alarma? Aya ta 19. Suratul Ma'arij aya ta 19 zuwa aya ta 35. Sai Allah ya ce menene alarma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وأهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal insana khuliqa halu'a. Innal insan, Allah ya fara ayan din da kalman tabbatarwa. Inna harfu tawkid, harafi ne na tabbatar da zance. Inna lallai, hakika, tabbas ko shakka babu, al-insan dan adam baki ɗaya. Anan al-alif wal lam lil istighraq, alifun da lamun nan yana nuna wato gaba ɗaya, jinsi na dan adam gaba ɗaya. Khuliqa halu'a, an halitte shi a matsayin halu'. Idan aka ce halu' shine mai tsananin kwaɗayin alheri, mai tsananin kwaɗayin alheri, sannan kuma mai tsananin mako. Shi yana son a yi masa alheri, amma kuma shi kuma baya son yin alheri. Wannan shine sifa na dan adam, jinsi na dan adam gaba ɗaya, amma za a zo a fitar da wasu ɓangare daga ciki. Allah ya ce lallai dan adam baki ɗaya yana da wannan sifa.
Yana son alheri, amma shi kuma baya son yin alheri. A cikin Suratul Adiyat Allah ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Lallai dan adam game da son alheri, lallai mai tsananin son alheri ne, yana da tsananin son alheri, shi yana son alheri amma shi kuma baya son yayi alheri. To aya ta gaba ta fassara abin da ake nufi, sai Allah ya ce ga siffan dan adam yadda yake: idza massahu sharru jazu'a. Idan sharri ya same shi sai ya dinga kuka, ya dinga sanarwa, ya dinga yekuwa, gabansa ya faɗi, ya tsorata, hankalinsa ya tashi. Wa idza massahu alkhairu manu'a. Amma idan kuma alheri ta same shi to sai yayi ruwa, sai yayi mako. Ma'ana yana son alheri, shi yana son alheri, shi kuma in ya samu alheri maimakon yayi alheri a'a sai yayi ruwa, sai yayi mako. To amma duka dan adam suke haka suke? Allah ya ce duka dan adam sai dai wasu kaɗan daga cikin su banda su. Sai Allah ya ce illal musallin, amma banda masu sallah. To kaga a nan sai Allah ya fitar da masu sallah. Illal musallin, banda masu sallah, su kan ba haka ɗabi'an su yake ba. To su waye masu sallah? Sai Allah ya fassara. Allah ya ce alladhina hum ala salatihim da'imun, su ne waɗanda suke dawwama akan sallarsu, suke dawwama akan sallah. To menene ma'anan dawwama akan sallah? Shine yin sallah akan lokaci. Kamar yadda malaman tafsiri suka fassara, suka ce abin da ake nufi shine dawwama akan sallah. Suka ce ai al insana min haythu huwa muttasifun bi sifati dhammi illa man asafahu Allah wa waqa. To shine suka ce to shikenan abin da ake nufi banda masu sallah. To su waye masu sallah? Sai ya ce ma'anahu yuhafizuna ala awqatiha wa wajibatiha. Yace banda masu sallah waɗanda suke kiyaye lokutan sallah. Da zaran lokacin sallah yayi sai su tashi su yi sallah, ba sa jinkirta sallah. Sannan wa wajibatiha, sannan kuma suna kawo wajibai na sallah, rukunnan sallah, farilloli na sallah suna kawowa, hadda sunnoni na sallah, hadda mustahabai duka suna yi. To kaga na ɗaya suna yin sallah akan lokacin, sannan kuma duka rukunnan sallah suna kawowa, da kuma sunnonin sallah da mustahabban sallah baki ɗaya suna kawowa. Sannan kamin nan kuma suna yin sallan akan lokaci, ba za su yi sallah kamin shigan lokaci ba, ba za su bari kuma sai lokacin sallah ya fita sannan sai su rama. A'a, wannan ba siffan mumine ba ne. Jinkirta sallah baya cikin sifofi na mutanen kirki. Mutanen kirki suna kiyaye sallah kamar yadda Allah ya siffanta su a nan, walladhina hum ala salatihim da'imun. Su ne waɗanda suke dawwama akan sallah, ma'ana suke kiyaye lokutan sallah. Kullum suna yin sallah akan lokaci, sannan suna kawo farillan sallan da sunnoninsa da mustahabbansa. Sannan kuma in maza ne suna yin sallan ɗin tare da jama'an musulmi a cikin masallaci. To wanda wannan shine sifansa, to haƙiƙa yana cikin waɗanda suka rabauta, yana cikin waɗanda za su shiga aljanna, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai zo yi bayani akan wannan. Tukuncin da za a yi wa wannan shine shiga aljanna, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi an ruwaito daga Nana Aisha radiyallahu anha. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da Allah ya fi so shine yin sallah akan lokaci. As-salatu fi awwali waqtiha, yin sallah a farkon lokaci shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Da zaran lokacin sallah yayi, to duk abin da kake yi sai ka ajiye. Kana aikin office, to lokacin sallah yayi, aje assignment na office, je kai sallah. Kada ka zama kana carry over na sallah. Wani office din zai carry over na sallah. To in ya je tun ƙarfe 8 ko, to azhar ba zai yi ba, la'asar ba zai yi ba, magariba ba zai yi ba, sai ya dawo isha sai ya hada, ya yi carry over na azhar da la'asar da magariba, ya hada hada isha. To kada ka yadda da wannan. Wannan hanyar taɓewa ne. Duk abin da kake yi to aje shi in lokacin sallah yayi, je ka yi sallah sai ka dawo.
Sallan nan minti nawa ne? In yayi yawa minti 10 shikenan, ko 15, sai ka dawo ka ci gaba da harkokinka. To saboda haka suna dawwama akan tsare sallah, suna dawwama akan kiyaye sallah akan lokaci. To shine ma'anan alladhina hum ala salatihim da'imun, su ne waɗanda suke dawwama akan sallah. To shine aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya fassara ya ce shine kiyaye sallah din a farkon lokaci. Sannan akwai sifa na gaba, Allah ya ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, su ne waɗanda a dukiyansu akwai wani haƙƙi sananne lissa'ili wal mahrum, ga mai roƙo da kuma wanda baya roƙo, wato wanda ya zo ya yi bara da kuma wanda ya kame kansa baya yin bara ɗin. To suna ba da haƙƙin Allah, shine suna ba da zakka, suna ba da zakka ga wanda dukiyansa ya kai ai zakka, to haƙiƙa yana yin zakka. Ga kuma sadaka na taɗawuyi, sadaka na nafila, duka suna yi. To waɗanda suka siffantu da waɗannan sifofin, to haƙiƙa sun siffantu da sifofi na gari wanda a ƙarshe Allah zai musu tukunci da shiga aljanna, kamar yadda muka karanta a makon da ya gabata a cikin suratul mu'minun. To saboda haka wannan sai ya nuna mana kenan wajibi ne wanda dukiyansa ta kai nisabi, to lallai ya yi ƙoƙari ya dinga fitar da zakka, sannan kuma ya dinga taimakawa da dukiyoyinsa da dukiyansa ta fuskokin alheri. Kamar yadda aya ta gaba Allah ya ce wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, su ne waɗanda suke gaskanta ranar tashin alkiyama. Alaman ka gaskanta ranar tashin alkiyama shine a same ka kana aikata abin da Allah ya umurce ka, baka wasa da farilla, duk abin da Allah ya wajabta kana aikatawa daidai gurgudu. To siffantuwa da wannan siffan to shine alama mutum ya yadda da ranar tashin alkiyama, yana kiyaye abin da yake wajibi a kan shi. Sannan a sifa na gaba sai Allah ya ce walladhina hum min azabi rabbihim mushfiqun, su ne waɗanda dangane da azaban ubangijinsu suna tsoron azaban ubangijinsu, suna tsoron kamun Allah. To alaman kana jin tsoron Allah shine a same ka kana aikata abin da Allah ya umurce ka, kana nisantan abin da Allah ya haramta. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna azaba rabbihim ghairu ma'mun, domin azaba na Allah ba abun amincewa ba ne. Kada ka yadda da kamun Allah, kamun Allah yana da tsanani. Inna batsha rabbika la shadid, lallai kamun Allah yana da tsanani. To saboda haka sai mutum ya kasance tsaka-tsaki, yana kwaɗayin samun rahamar Allah kuma yana jin tsoron azaban Allah. Wa yad'una raghaban wa rahaba. Wannan shine sifofi na mutanen kirki, suna kwaɗayin rahamar Allah kuma suna jin tsoron azaban Allah. A sifa na gaba sai Allah ya ce walladhina hum li furujihim hafizun. Mutanen kirkin nan su ne waɗanda suke tsare al'auransu, suna kiyaye al'auransu, ba sa kai al'auransu inda bai halatta ba, sai inda Allah ya halatta musu, shine matayensu da kuma kuyanginsu. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walladhina hum li furujihim hafizun, su ne waɗanda suke kiyaye al'auransu, suna kame al'auransu, suna hana aukar da al'aura a inda Allah bai yadda ba, illa ala azwajihim, sai dai ga matayensu kadai. In za su biya buƙata to sai dai ga matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da damansu ya mallaka na kuyangi. Sai Allah ya ce fa innahum ghairu malumin, to waɗannan ba abin zargi ba ne. Wanda ya biya bukatansa a matarsa ko kuyangarsa to ba abin zargi ba ne a wajen Allah, yayi abin da Allah ya halatta masa. Daga nan sai Allah ya ce faman ibtagha wara dhalik, duk wanda ya nemi wani hanya ba wannan ba, ya biya bukatarsa ba a matarsa ba, ba kuma kuyangarsa ba, fa ulaika humul adun, to waɗannan su ne masu tsallaka iyaka, waɗannan su ne masu tsallaka dokokin Allah. Allah ya ce tsaya nan, shi ya tsallaka ya tafi wani wuri. To saboda haka wannan sai nuna lalle musulmi ya sifantu da waɗannan sifofin. Akwai sifa na gaba, Allah ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Muminai na ƙwarai ɗin nan, musulmai na ƙwarai ɗin nan, su ne waɗanda suke kiyaye amana. Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne waɗanda dangane da amana suna kiyayewa, dangane da alkawari suna kiyayewa. Abu guda biyu Allah ya haɗa nan gurin, suna kiyaye amana. In an ba su amana ba za su ci ba. Ga miliyan 20 ka kai mawa ne, to ba zai handame ba, zai kai din kuma ba zai rage ba. To shikenan, lallai wannan yana da amana. In an ba shi dukiya kai ma wane, zai kai. Ga wane ya kawo ajiya, sai ya samu ajiyan yadda ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Larabawa sun kasance suna kawo masa ajiya, ajiya na kuɗi. To ko da nau'i na kuɗi ma baya canzawa. Misali an kawo 1,000, ko kuma bari ba da misali, misali an kawo 500 500, to haka za a samu, ba za a samu sun canza sun koma 1,000 ko sun koma 200 ba. A yadda aka kawo baya ma tabawa, balle ma ya rage. To a nan sifofi guda biyu: suna kiyaye amana, ba sa cin amana kenan. Na biyu, suna kiyaye alkawari. In sun yi alkawari za su cika, in sun yi alkawari za su cika. To saboda haka wanda ya siffantu da sifofi guda biyun nan, to lallai ya cika cikakken musulmi. Ga kiyaye amana, baya cin amana, sannan ga kiyaye alkawari, cika alkawari, ba saba alkawari. To shine mai tafsiri ya ce, ai idza tuminu lam yakunu, idan aka ba su amana ba sa ci. Wa idza ahadu lam yaqdiru, idan kuma aka ba su alkawari ko kuma idan suka yi alkawari ba sa kaucewa. Zan yi kaza, zan yi kaza, to shikenan zai cika. To wannan shine ka'ida. To kaucewa kuma alamomi ne na munafiki. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce munafiki yana da sifofi guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathun man kunna fihi kana munafiqan khalisa. Annabi ya ce duk wanda ya siffantu da abu guda uku to ya zama cikakken munafiki. Na ɗaya, idan yayi magana sai ya ƙarya. Idan yayi magana sai ya ƙarya. Na biyu, idan yayi alkawari ko aka bashi amana sai ya cinye. Ya yi alkawari ba zai cika ba, aka bashi amana sai ya cinye. To wanda ya kada waɗannan guda uku, annabi ya ce ya zama cikakken munafiki. A wani riwaya, wa idza khasama fajara, idan ana jayayya da shi sai a ji kalmomi na batsa suna fita a bakinsa. To sai annabi ya ce wa man kana fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha. Annabi ya ce wanda kuma yake da ɗaya daga cikin waɗannan sifofin, to yana da ɗaya daga cikin sifofi na munafurci har sai ran da ya bari kenan. Amma in ka haɗa gaba ɗaya ka zama cikakken munafiki. To Allah ya kiyaye. To shine mai tafsiri ya ce to wannan sai ya nuna kenan lallai mutum ya siffantu da sifa ta riƙe alkawari da kuma sifa ta kiyaye amana, banda cin amana, banda karya alkawari. Sannan abu na gaba sai Allah ya ce walladhina hum bi shahadatihim qa'imun, su ne waɗanda dangane da shaida tsayayyu ne, suna tsayayyu akan shaida, ma'ana babu ƙari babu rage. Yace muhafizuna alaiha, suna kiyaye shaida, la yaziduna fiha wala yanqusuna minha. Mai tafsiri ya ce idan suna ba da shaida to ba za su ƙara gishiri ba, ba za su yi ƙari ba, ba za su yi rage ba, sannan ba za su ɓoye wani abu ba, za su faɗi yadda al'amarin yake, babu ƙari babu rage, sannan babu ɓoye wani abu daga cikin abin da suka sani na gaskiya. To wanda ya siffantu da wannan, to lallai yana da sifa daga cikin sifofi na mutanen kirki masu tafiyan aljanna. Saboda haka idan aka kira ka shaida, to lallai ka faɗi gaskiya, kada ka ɓoye wani abu, ka faɗi gaskiya. Allah ya ce wanda ya ɓoye wani abu to zuciyansa akwai tsatsa, zuciyansa akwai najasa, akwai ƙazanta a cikin zuciyansa. Allah ya ce wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu, duk wanda ya ɓoye wani abu na shaida to haƙiƙa zuciyansa akwai sabo a ciki, akwai tsatsa, akwai ƙazanta a zuciyansa. Saboda haka sai mutum ya ji tsoron Allah A lokacin ba da shaida ya faɗi gaskiya. Kada ya ƙari, kada ya rage, ya faɗi haƙiƙanin abin da ya faru. Sannan akwai sifa na gaba, sai Allah ya ce walladhina hum ala salatihim yuhafizun. Allah ya ce su ne waɗanda kuma suke kiyaye sallah. Ka duba fa, an fara da sallah sai aka rufe da sallah kuma. A farkon ayan an ce illal musallun, waɗanda ba su halakan nan ba su ne masu sallah kadai. To sai kuma aka rufe ayoyin, aka rufe wannan bayanin da kuma sallah kuma. Aka ce walladhina hum ala salatihim yuhafizun, su ne waɗanda suke kiyaye sallah, suna kiyaye sallah akan lokaci, suna kawo farillan sallah, rukunnan sallah, wajibabbun sallah da mustahabban sallah da sunoni na sallah, duk abin da aka shar'anta a sallah suna kawowa. To lalle waɗannan menene tukuncinsu? Allah ya faɗi tukuncinsu, sai Allah ya ce ula'ika fi jannatin mukramun, waɗanda suka siffantu da waɗannan sifofi guda 10, sifofi guda 10 Allah ya ba su. Allah ya ce to wanda ya siffantu da waɗannan sifofi guda 10, to fi jannatin mukramun, za su shiga aljanna, sannan kuma za a girmama su a cikin aljanna ɗin. To ashe siffantuwa da waɗannan sifofi guda 10 sababi ne na tafiyan gidan aljanna. Kuma in ya shiga gidan aljannan ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala zai girmama shi, zai ba shi duk abin da yake buƙata dangane da jin daɗi da sauransu. Duk abin da yake buƙata a aljanna Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi. Har ma Allah zai tambayi ɗan aljanna, shin ya ku ɗan aljanna, akwai wani abu da kuke buƙata ba ku samu ba? Suka ce mun samu duka ya Allah, komai mun samu. Allah ya sake maimaitawa, ya ku ɗan aljanna, akwai abin da kuka rasa? Sai su ce haƙiƙa mun samu komai da komai ya Allah. Sai Allah ya ce akwai abu guda ɗaya. Su kam a ganin su babu abin da suka rasa. Allah subhanahu wa ta'ala zai ce akwai abu guda ɗaya. Sai su ce menene ya Allah? Sai to ba ku kalle ni ba, ba ku kalle ni ba a duniya kuna jin Allah Allah Allah, ba ku taɓa ganin Allah ba. To saboda haka sai Allah ya bayyana dan aljanna su ga Allah. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Akwai wasu fuskoki a ranar tashin alkiyama farare farare, za su kalli ubangijinsu a ranar tashin alkiyama, za su kalli Allah a ranar tashin alkiyama. Shi yasa wata ayan Allah ya ce lilladhina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata ayyukansu a nan duniyan to Allah zai shigar da su aljanna, sannan Allah zai yi musu ƙari. Wannan ƙarin shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce innakum satarawna rabbakum yawmal qiyamah, ya ce la tudammuna fi ru'yati. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce lallai za ku ga Ubangijinku a ranar tashin alkiyama, ba za ku yi turarreniya ba, ba cunkoso, wani ya ture wani, wani ya ture wani. A'a, za ku gan shi wato kaman dare na 14. Idan aka ce wata ya kai 14 ya gama cika, in wata ya kai 14 za ga ya gama cika. Idan muka haɗu mu miliyon 20 za mu iya hango wannan watan ko ba za mu iya ba? Kowa zai gani. Za mu yi turel-turel? Ba za mu yi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to haka za ku ga Ubangijinku a ran tashin alkiyama kamar yadda kuke ganin wata in ya kai dare na 14, 15, ba za ku yi turel-turel wajen ganinsa ba. To haka kuma za ku ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya sa muna cikin ‘yan aljanna, sannan kuma Allah ya kare mu daga shiga wuta. Tunda akwai lokaci alarama mu kawo sifofi na 10 na ƙarshe alarama a cikin suratu al-Ahzab. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal muslimina alarama.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Barakallahu fik. To waɗannan sifofin su ma a ƙarshen su sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya siffantu da su, to haƙiƙa Allah ya tanada masa gafara, sannan ya tanada masa lada mai girma, shine shiga aljanna. Duk wanda ya siffantu da waɗannan sifofin, a ƙarshe Allah zai sa shi aljanna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar sifofin ɗazu ne, kamar sifofin ɗazu su ma a ƙarshe sai Allah ya ce fi jannatin mukramun, za a girmama su a cikin aljanna, za a sa su a aljanna kuma za a girmama su a cikin aljannan ɗin. To haka ma waɗannan sifofi da Allah ya karanta mana na Suratul Ahzab aya ta 35, to su ma a ƙarshen sifofin sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda ya siffantu da su, to haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala zai shigar da shi aljanna, kuma Allah zai girmama shi ya gafarta zunubansa. To mu ɗauko sifa na farko, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal muslimin, lallai musulmai. To kaga sifa na farko musulunci, ka zama musulmi, musulmin ko namiji ko mace duka. Sai Allah ya hada innal muslimina wal muslimat, lallai musulmai maza ko mata duka, da maza da mata. Allah ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya yi aiki na gari ko namiji ko mace, to lallai Allah zai raya shi rayuwa mai daɗi a nan duniya, a ƙarshe kuma Allah zai sa shi a gidan aljanna, ko namiji ko mace. To haka ma wannan aya sai Allah ya lissafo sifofi na maza da sifofi na mata, duka ɓangarori, ko maza ko mata. Sai Allah ya ce innal muslimina, lallai musulmai maza, wal muslimati, da musulmai mata. To sifa na farko shine musulunci, duk wanda ya sifantu da sifa na musulunci. Sannan akwai sifa na biyu, wal mu'minina wal mu'minat, da kuma muminai maza da kuma muminai mata. To me bambancin musulmi da kuma mumini? To kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ba ne mumini. Kamar in ce kowane soja mutum ne, amma ba kowane mutum ba ne soja. Haka ne? Kowane soja mutum ne ko? Amma kowane mutum soja ne? A'a. To haka kuma kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ba ne mumini. Mumini shine mai ƙarfin imani, mai ƙarfin imani wanda yake kiyaye sabon Allah, wanda yake kiyaye abin da Allah ya umurce shi. Allah ya ce yi, yayi, bari, ya riga ya bari. To amma musulmi kuma za ka samu musulmi ne amma yana sabo. Musulmi ne amma ya zo masallaci sai ya ɗauki takalman mutum ya tafi da shi. Kaga musulmi ne, ɗaukan takalmin nan bai fitar da shi musulunci ba, amma dai za a rubuta mishi zunubi. Musulmi ne in ya shiga kasuwa sai yanke aljihun wani. To kaga musulmi ne amma mai raunin imani. To amma mumini kuma mai ƙarfin imani. To Allah ya ce lallai musulmai maza da musulmai mata. Sannan sai Allah ya ce wal qanitina wal qanitat, sannan masu yi wa Allah da'a maza da mata, masu yi wa Allah da'a maza da mata. Sai Allah ya ce was sadiqina was sadiqat, da masu yin gaskiya maza da mata. Gaskiya menene gaskiya? Shine ka faɗi abu yadda yake. Gaskiya shine ma wafaqa alwaqi', ma wafaqa alwaqi' shine abinda ka faɗa ya dace da abinda kuma ya faru. Yana nan, yana nan. Misali wani zo ya sallama, assalamu alaikum, a tambaya Alhaji yana nan? To idan Alhaji yana nan aka ce Alhaji yana nan, to shikenan, wannan shine gaskiya. Amma idan Alhaji yana nan aka ce baya nan, to wannan shine ƙarya. To gaskiya shine magana ta dace da abin da ya auku. To sai Allah ya ce lallai masu gaskiya maza da mata, masu gaskiya maza da mata. Hadisai da yawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana umurtan mu da yin gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce alaikum bisidq, na hore ku da yin gaskiya. Fa inna sidqa yahdi ila albirri, domin gaskiya yana shiryar da mutum zuwa nagarta.
Wa innal birra yahdi ila aljanna, shi kuma nagarta yana kai mutum aljanna. To kaga idan mutum yana yin gaskiya, bai gushe ba yana yin gaskiya, ya ci gaba da yin gaskiya, ƙarshen tukuncinsa shine shiga gidan aljanna, shiga gidan aljanna. Sannan sai annabi ya ce a ƙarshen hadisin, wa iyyakum wal kadhib, sannan ina tsoratar da ku, ina horonku, ina muku kashedi, ku kiyaye kawunanku da yin ƙarya, ku daina ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, domin shi ƙarya yana shiryarwa zuwa ga fajirci. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, shi kuma fajirci yana jawo mutum zuwa ga wuta. Ashe ƙarya sababi ne na tafiyan wuta, shi kuma aljanna sababin tafiyansa shine yin gaskiya. To sai annabi ya ce wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Mutum ba zai gushe ba yana faɗin gaskiya, yana neman gaskiya, yana bin gaskiya, yana aiki da gaskiya, har Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a rubuta shi cikin masu gaskiya. In a rubuta ka cikin masu gaskiya kuma shikenan ka huta. Domin siddiƙai suna tare da annabawa. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqina wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. To ka kasance cikin siddiƙai, su ne masu faɗin gaskiya. Sannan sai annabi ya ce wala yazalu ar-rajulu yakdhib, sannan mutum ba zai gushe ba yana yin ƙarya, wa yataharra al-kadhib, yana neman ƙarya, hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, har a rubuta wajen Allah cewa shi maƙaryaci ne. To saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu mu riƙe gaskiya, mu yi aiki da gaskiya, mu nisanci ƙarya, mu nisanci yin aiki da ƙarya. Kamar yadda ayoyin Qur'ani da yawa suna nuna haka. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. To saboda haka akwai sifa na gaba, Allah ya ce was-sabirina was-sabirat, sannan kuma masu haƙuri maza da masu haƙuri mata. A ƙarshe za a zo a gaya mana mai tukuncin waɗanda suka siffantu da waɗannan sifofin. Ya ce was-sabirina was-sabirat, masu haƙuri maza da kuma masu haƙuri mata. Sannan sai Allah ya ce wal khashi'ina wal khashi'at, da kuma masu yi wa Allah ɗa'a maza da mata, masu yin tawadu. Tawadu shine ƙasƙantar da kai, masu ƙasƙantar da kawunansu maza da mata. In Allah ya ce yi, zai ƙasƙantar da kansa ya yi. Allah ya ce bari, zai ƙasƙantar da kansa ya bari. Shine ma'anar khushu'i, ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga shi ma yana buƙatan haƙuri. Ba za ka iya bautawa Allah ba sai ka yi haƙuri. Sannan sai Allah ya ce wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, sannan masu sadaka maza da masu sadaka mata. Mai tafsiri ya fassara sadaka, ya ce sadaka, ya ce shine fitar da dukiya domin taimakawa mabukata. Yace hiya al-ihsanu ila nasi ad-du'afa, ya ce sadakan nan shine kyautatawa mabukata masu rauni, ka fitar da dukiya ka taimakawa mabukata talakawa waɗanda suke da rauni. Inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi tukuncin mai haka, mai fitar da dukiya domin taimakawa mabukata, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa shi a inuwal a arshi ranar da babu inuwa sai inuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum bakwai Allah subhanahu wa ta'ala zai saka su a inuwarsa ranar da babu inuwa sai inuwan Allah. A ranar tashin alkiyama za a kusantar da rana, ya kusantar da rana, za a kwakwala mutane na tafasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani zufa ya haɗe shi, zufa har wuya, wani kam ya haɗe shi gaba ɗaya, wani a girji, wani a ciki, wani a kwabri, kowa gwargwadon aikinsa, gwargwadon zufansa. To wasu kam ba su san da wannan zufan ba, Allah zai ɗauko su ya sa su a inuwan al'arshi. Annabi ya ce akwai mutum guda bakwai, ma'ana nau'i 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 na waɗannan sifofi guda bakwai, dukansu Allah subhanahu wataala zai sa su a inuwan al'arshi. To daga cikinsu wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Daga cikin mutum bakwai da Allah zai sa a inuwan al'arshi akwai mutumin da yake ba da sadaka, In yana ba da sadakan kuma yana ɓoyewa ta yadda hannunsa na dama ma, wato in ya bayar da hannun dama, hannun hagu bai sani ba. Ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa, mutumin da zai ba da sadaka, fa akhfaha, sai ya ɓoye sadakan ne, ya ɓoye, baya son wani ya sani. Yace hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Yace har hannunsa na hagu ma bai san abin da hannu na dama ya bayar ba. Me ake nufi da wannan? Ana nufin zai ɓoye sosai har wanda yake kusa da shi ma ba zai sani ba. Kenan yayi don me? Don Allah. Yayi don Allah. To saboda haka ana son ka taimaka da dukiyanka, sannan kuma ka yi shi don Allah, kada ka yi shi don ana gani. In ana gani an kawo kyamara ana viewing, to zai bayar. In an je babu kyamara ba haskawa, to ba zai bayar ba. A kada ya zama haka. Ka bayar don Allah, Allah yana gani, Allah kuma zai saka maka. To shi yasa ya zo a wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce was-sadaqatu tudfi'ul khati'a. Yin sadaka yana kankare zunubi. Sadaka yana kankare wa mutum zunubi har a wayi gari bai da zunubi. Annabi ya ce kama yutfi'ul ma'un nar, kama yadda wuta idan ka zuba masa ruwa, ruwan nan zai kashe wuta ko? Ka kunna wuta sai ka ɗebo ruwa ka zuba, kaga ruwa sai kashe wuta. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka kuma wato sadaka da zunubi. Idan mutum yana yin sadaka, to wannan sadakan sai ya je ƙona laifukansa gaba ɗaya har a wayi gari bai da wani laifi, bai da wani laifi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi yawmal qiyamah. Kowane mutum gurgudun sadakarsa, gurgudun inuwansa a ranar tashin alkiyama. Wanda yin sadakansa ya yi yawa, to shikenan sai inuwarsa ta yi yawa. Wanda kuma sadakansa ya yi kaɗan, inuwansa sai ta yi kaɗan. Gwargwadon yawan sadakanka, gwargwadon kuma wato yawan inuwanka a ranar tashin alkiyama. Sannan shi sadaka kuma yana tunkuɗe bala'i, yana tunkuɗe masifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tadarakul ghumuma wal humuma bis sadaqat. Ku tunkuɗe baƙin ciki da ɓacin rai da masifu da bala'i duka ku tunkuɗe shi ta hanyar yin sadaka. To Imam Ibn Kathir ya kawo bayani mai tsawo dangane da falalan sadaka, bari mu bar shi haka. Abu na gaba sai Allah ya ce was-sa'imina was-sa'imat, da kuma masu azumi maza da masu azumi mata. Kana son ka zama kana yawaita azumi, kai azumin Ramadan shine azumi na farilla, sannan kuma ka ƙara da azumi na nafila. A cikin azumin nafila wanne ne zaka iya? Sitta Shawwal, to bismillah kai. Tasu'a, Ashura, ranar Arfa, Litinin, Alhamis, duk wani azumi da zaka iya ka dinga yi bayan azumi na farilla kenan. Wanda shi azumin nan shine zakkan gangan jiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce was-sawmu zakatul badan. Azumi shine zakka na gangan jiki, zakkan gangan jiki kenan. To shine yin azumi. To gangan jikinka ma yana bukatan kai masa zakka. Zakka shine tsarkake dukiya ko? Zakka yana tsarkaka dukiya. To domin ka tsarkaka ranka, ka tsarkaka jikinka, to ka dinga yin azumi. Sa'id ibn Jubair ya ce wanda ya azumci watan Ramadan sannan yana yin azumi kwana 3 a kowane wata, to wannan Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙirga shi cikin masu yawaita azumi maza da mata. Ka azumci Ramadan kuma ka ƙara da azumtan kwana 3 a kowane wata. To lallai azumi yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan a gaba Allah ya ce wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, da masu ambaton Allah da yawa cikin maza da cikin mata. Masu ambaton Allah ambato mai yawa cikin maza da mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Sa'id ibn Jubair da kuma hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza ayqadha ar-rajulu imra'atahu min al-layl fa sallaya rak'atayn kutiba tilka al-layla min adh-dhakirin, min adh-dhakirin Allah kathiran adh-dhakirat. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya tashi matansa da daddare sai suka yi nafila raka'a biyu, to a wannan daren Allah zai ƙirga su cikin waɗanda suka ambaci Allah ambato mai yawa. Allah zai ambace su Wato cikin waɗanda Allah zai sa su a lissafin waɗanda suka ambaci Allah ambato mai yawa. Ka tashi cikin dare, ka tada matanka, ku tashi ku yi nafila raka'a biyu kacal ko sama da haka, to za ka shiga cikin masu ambaton Allah ambato mai yawa. A hadisin Sa'id al-Khudri din da har yanzu wanda yana na cikin Musnad na Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka tambaye shi, ayyul ibadi afdal darajatan inda Allah yawm al-qiyama? A cikin bayin Allah suwaye suka fi daraja a wajen Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat. Su ne waɗanda suke ambaton Allah ambato mai yawa cikin maza da kuma cikin mata. Ka dinga ambaton Allah, kana tuka motanka kana ambaton Allah, amma maimakon ka kama tunanin da bai da amfani, ambaci Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Kana zaune, kana tafiya, ko a ina kake, in baka da abin da zaka yi, ka dinga ambaton Allah, zaka samu lada, lada mai yawa ƙwarai da gaske. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sabaqa al-mufarridun, al-mufarridun sun tsere wa kowa. Sabai suka ce, su waye masu tsere wa kowa ɗin nan ya manzon Allah? Sai manzon Allah ya ce, adh-dhakirun Allah kathiran wadh-dhakirat, su ne masu ambaton Allah ambato mai yawa. Duk lokacin da ka samu dama ka ambaci Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, duk wani zikirin da ka iya ka dinga yi. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma amila adamiyun amalan qattu anja lahu min azabillah min dhikrillah. A cikin Musnad na Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu aikin da dan adam zai aikata wanda zai kuɓutar da shi a wajen Allah da kuma azaban Allah a ranar tashin alkiyama sama da ambaton Allah. Kana son ka tsira ranar tashin alkiyama, ka tafi aljanna direct entry ba tare da remedial ba? A GE direct entry kawai. To sai Annabi ya ce ga abin da za ka yi, ka yawaita ambaton Allah. Ma amila adamiyun amalan qattu, babu aikin da dan adam zai aikata sam an jalahu min azabillah, wanda zai fi kuɓutar da shi daga azaban Allah, min zikrillah, sama da ambaton Allah. In kana neman abin da zai kuɓutar da kai daga azaban Allah, daga wutan jahannama, abin da ya fi kubutarwa shine yawaita ambaton Allah. To saboda haka sai mutum ya kasance mai yawaita ambaton Allah. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala ukhbirukum bi khairi a'malikum? Ba ka son in gaya muku aikin da yafi cikin ayyukanku gaba ɗaya? Wa azkaha inda malikikum, aikin da yafi tsafta a wajen Allah mamallakinku, wa arfa'iha fi darajatikum, kuma yafi daga muku daraja. Ba ka son gaya muku aikin da zai fi daga darajanka a wajen Allah? Wa khairin lakum min ta'ati adh-dhahabi wal fidda, sannan kuma shine yafi daraja sama da bayar da dukiya, bayar da zinari, gold da kuma azurfa. Sannan kuma ya fi ma tafiya jihadi. Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, muna son ka gaya mana. Sai manzon Allah ya ce, zikrullah. To shine ambaton Allah, shine aikin da Allah ya fi so daga cikin ayyuka, aikin da ya fi tsafta, ya fi daga darajar mutum, sannan kuma ya fi ma bayar da dukiya, shine ambaton Allah. Mutum ya kasance yana ambaton Allah ambato mai yawa. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama wani mutum ya zo ya tambaye shi, anna rajulan sa'alahu, wani mutum ya zo ya tambayi Annabi, ayyul mujahidina a'zamu ajra? A cikin masu jihadi waye ya fi lada? Sai Annabi ya ce, wanda ya fi ambaton Allah. A cikin masu azumi waye ya fi lada? Sai Annabi ya ce, wanda ya fi ambaton Allah. A cikin mahajjata su waye suka fi lada? Annabi ya ce, wanda ya fi ambaton Allah. Sahabin ya ce, duk abin da aka tambayi manzon Allah sai ya ce, to wanda ya fi ambaton Allah a ciki, to shine Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so. Wani sahabin ya tambayi Annabi, ya manzon Allah, ni ina son zama makwabcinka a aljanna, ga gidana a aljanna, ga gidanka, ka zama in zama makwabcinka a aljanna. Sai Annabi ya ce, to abu mai sauƙi, yawaita ambaton Allah kawai, za ka zama makwabcina a aljanna matuƙar kana yawaita ambaton Allah. Saboda haka wasu mutane kuma guda biyu sun zo sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ɗayansu sai ya ce, ya manzon Allah, ayyun nasi khair, cikin mutane waye ya fi? Sai Annabi ya ce, wanda rayuwansa ya yi kyau kuma rayuwansa ta yi tsawo, ya yi tsawon rai.
Sannan kuma ya kyautata aiki. Sai wani kuma ya ce inna shara'i al-islam qad kathurat alaina. Wani kuma ya ce ya manzon Allah, shari'o'i na musulunci nan sun yi yawa, sai in rasa wanne ne zan riƙe. To ina neman shawara a wajenka ya manzon Allah, menene zan riƙe? Sai annabi ya ce masa la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Abinda zaka riƙe shine harshenka kada ya rabu da ambaton Allah. Harshenka kullum ambaton Allah. Kana tafiya kana tasbihi, kana tuka motanka kana tasbihi, kana zaune ba abin da kake yi kai ta tasbihi kawai. Shine abin da zai amfane ka. Daga ƙarshe za mu cika da wannan ayan, tana cikin suratul Ahzab ita ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku masu imani, lallai ku ambaci Allah ambato mai yawa, sannan kuma ku yawaita ambaton Allah da safe da yamma, sannan kuma ku yi tasbihi da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. To a ƙarshen ayan dai Allah ya ce a'adda lahum jannat, waɗanda suka siffantu da waɗannan sifofin hakika Allah ya tanada musu magfira. A'adda Allahu lahum magfira, waɗanda suka siffantu da waɗannan sifofin Allah ya tanada musu magfira, shine gafara, Allah zai gafarta musu. Sannan wa ajran azima, sannan Allah ya tanada musu lada mai girma, shine shiga gidan aljanna. To kaga Allah sai rufe ayan din cewa duk wanda ya siffantu da waɗannan sifofin to hakika Allah ya yi masa tanadi mai girma, shine tanadi na gafara da tanadi na lada mai girma, shine shiga gidan aljanna. To Allah ya ba mu aljanna, Allah ya kare mu daga wuta. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.